من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna yaba masa, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah Ta'ala ya bashi a ɓace bai da mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad manzonsa ne, bawansa ne. Yau muna 16 ga watan Almuharram, hijira shekara ta 1447. Mun haɗu a wannan masallaci na Juma'a na Federal University Gashuwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Har ga Allah, wallahi ban san zan yi huɗuba ba. Isowa na yanzu da niyyar mu yi sallah, tunda abin da ya kawo ni daman convocation lecture ne na convocation ceremony da insha Allah zai faru yau zuwa gobe. A yanzu liman ya yi kidnapping dina, kuma ya riƙe hannuna ya kawo ni nan, kuma ya ce na hau. To tun da gidansa ne nan, kuma ya ɗora ni akan mimbari, ai babu yadda na iya sai na yi biyayya. Na tambaye shi topic, bai bani ba. Na tambaye shi na ce to ba ni da wani tunani akan, ya ce a dai zo a yi. Kuma ni ban san akan me zan muku magana ba. So bil hakika kaina ya kulle matuƙa da gaske. Allah Ta'ala ya mana jagoranci. ‘Yan uwa musulmai, yana da kyau a rayuwa mu riƙa yi wa kanmu hisabi, saboda muna da yaƙini cewa a ranar lahira idan muka koma ga Allah, tabbas babu kokonto za a mana hisabi. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana fada a cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai da cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaikum fil hisabi gadan an tuhasibu anfusakum al-yawm." Wannan asar iya cikin Sunan na at-Tirmizi rahmatullahi alai, nomba na 2459, da cewa ku riƙa yi wa kanku hisabi tun a duniya. Shine abin da ake cewa self accountability ko self assessment ko self evaluation, wanda a cikinsa akwai self criticism, akwai kuma self judgment. Wato ku riƙa zama kuna, in kun kwanta misali a dare, ka yi dukkan muraja'a na wuninka tun daga sallar asuba zuwa kwanciya. Don Allah, kai da kanka a yau idan ka rasu, kai kai wa kanka hisabi, don Allah za ka je aljanna? Kai da kanka ka tambayi kanka. Abubuwa da Allah ya wajabta maka na ibada, salloli guda biyar, ka yi su? Idan ka yi su, ka yi su a jam'i? Idan wasu sun kubuce, me yasa kai sake suka kubuce maka? Shin wannan uzurin a wurin Allah karɓaɓɓe ne? Haƙƙin iyalan da Allah ya ɗora mana, shin mun kiyaye? Tarbiyyar 'ya'yanka, kuɗin makarantansu, abincinsu, alaƙarka da iyalinka a gida, don Allah ka kiyaye dokokin Allah? Duba gaban da ke jikinka, kunnanka, don Allah shin biyayya ga Allah ka ji da shi ko sabon Allah? Idanka me ya gani? Bakinka me ya furta? Tun daga sallan asuba zuwa kwanciyanka, don Allah wane kalmomi ka yi? A wane temple ka zauna? Alkhairi aka shuka ko kuma sharri aka yi da kai? Kai da kanka kai wa kanka hisabi. Idan da muna yin wannan, wataran ɗan adam da kansa zai gaya kansa bai dace shiga aljanna ba. Shi mutum da kansa in zai adalci. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da ke cewa idan kuna yi wa kanku hisabi a duniya, to zai sauwaka muku hisabin lahira. Ai kaman nan makaranta muke, ɗalibai suka rubuta test, akwai homework ko assignment, sannan wani lokaci akan yi wasu abubuwa da za a baka area na jarabawa. Duka menene? In ka ɗan yi test over 10, za ka iya gane ina kake da matsala, ina ne baka da shi.
Aka ƙara maka na biyu, kana ƙara evaluating kanka ne. Aka yi na uku, kana yi. Before a zo a yi semester ta ƙare, sai ka ga wani lokaci wanda ya fahimci test na ɗaya da biyu da uku, ko gwargwadon abin da aka bashi da homework, sai ka ga jarabawan ya zo da sauƙi. Me dalili? Saboda an gwaggwada shi gabanin jarabawan ƙarshe. Amma hatsarin da muke ciki a yanzu, ba a taɓa turo mala'ika ya zo ya mana jaraba mu gane mu za mu dace ko ba za mu dace ba. Wani ya rayu a duniyar shekara 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, babu wani jarrabawa da aka turo mala'ika ya mana, bare mu gane irin yanayin tambayoyin lahira da tambayoyin kabari yayi suke. Kawai ka shiga jami'a, tun daga 100 level babu test, babu exam, sai ka zo final year, sai a ce tun daga 100 level har zuwa fourth year ko fifth year za a haɗa jaraba a maka. Jama'a, zai zo da sauƙi? To shi sa a duniya, tun da babu tsarin a turo mala'iku su mana jarabawa, to mu riƙa yi wa kanmu. Sayyidina Umar ke cewa in kuna yi wa kanku hisabi, to hisabin lahira zai zo da sauƙi. Kai ne ka je aikin haji, ka hada jaka da ake auna, aka ce kowa ya ɗauki jaka kilogram 40. Kai sai ka tashi ka hada jaka babba, baka auna ta ba, baka yi komai ba, ka zo airport. Za ka yi ta zuwa da ɗarɗarɗin, shin wannan 40 ne ko ta wuce? Kana zuwa ka ga wani ya shiga an koro shi, an ce tasa ta yi nauyi, kana cikin damuwa. Amma kaddara daga masaukinka gabanin ka fita, sai ka samu skeli, sai ka ɗora jakar, sai ka ga 38 kg ne. To kana zuwa airport da nutsuwa. Don me? Ba ka da fargaban awu na nan gaba. Amma in baka auna jaka ba ka je airport kuma tana da nauyi, to a cikin fargaba kake. To shi sa kullum a duniya yi wa kanmu hisabi yana sauwaƙa mana hisabin lahira. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu a Ƙur'ani da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Suratul Hashar, aya ta 18 da 19. Allah ya ce ya ku jama'ar da kuka yi imani, kowace rai ta duba mai ta yi don gobe kiyama. Kowa a cikinmu ya duba mai ne ya yi don lahira. Ku kiyaye dokokin Allah, ku sani Allah yana kiyaye da abin da kuke aikatawa. Sai ce kar ku kuskura ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Masu wannan siffofi su ne mutane fasikai. Daga cikin yi wa kai hisabi, Allah ya siffata siffofin 'yan aljanna a ƙur'ani. Sai ka riƙa ɗaukan wannan siffofin, kana kwanciya kana kwatanta, kana yi wa kanka marking, shin na cika wannan ko ban cika ba? Misali, duba farkon Suratul Mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Daga aya ta 1 ta 11 a Suratul Mu'minun, sai ka riƙa aunawa da kanka ka gani, don Allah siffofin da Allah nan ya faɗa na cika su? Ka gwada yi wa kanka exam, ɗauki takarda ka riƙa rubutawa kaza akan sallah. Eh, alhamdulillah na yi sallah. Shin ka yi ta da khushu'i? Ka yi ta da nutsuwa? Ka yi ta yadda shari'a ta karantar da kai ka yi? Mu riƙa yi wa kanmu irin wannan. Duba kamar Ra'adi da Allah ya kira sifofin bayan Allah: afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Suratul Ra'ad, ɗauki aya ta 19, 20, 21, 22, 23, 24 ko ma da 25, sai ka auna ka dora ka ga da Allah siffofin nan ka cika su ko baka cika ba. Je ka ƙarshen Suratul Furqan: Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Suratul Furqan daga aya ta 63 zuwa ta 77. Sai ka ɗauki irin waɗannan, sai ka riga ɗora kanka a kai, ka ga shin don Allah wanne ka cika, wanne ne baka cika ba. Yi wa kanmu hisabi iya da matukar muhimmanci. Ana yi wa kai hisabi a mataki uku. Gabannin ka yi aiki sai ka yi hisabi: shin yanzu aikin nan da zan yi, Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? In bai yarda da shi ba, sai ka fasa. In ya yarda da shi, sai ka ce to idan zan yi, don Allah zan yi ko ba don Allah ba? In ba don Allah ba ne, sai ka gyara zuciyarka gabannin ka fara, ka yi don Allah. A cikin aikin ka yi muraja'a, ka ga aikin, shin kana yin sa yadda ya dace ko bai dace ba? In ka kammala aikin kuma sai ka yi muraja'a, ka roki Allah inda ka dace taimakonsa ne, inda ka kuskure kasawa ce ta dan adam, Allah ya yafe maka. Shi yasa ana muhasaba qabla al-amal, fil amal wa ba'da al-amal. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi wa kanmu hisabi a duniya gabanin mu je lahira a mana hisabi ga baki ɗaya. Gaba na biyu, Annabi sallallahu ya karantar da mu wasu ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi a rayuwar duniya, wanda shi ma sai ka yi wa kanka hisabi ka ga ka yi su ko baka yi su ba. Idan baka yi su ba, wani plan kake da shi nan gaba ka yi su? Shine abin da ake kira sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ba ana yin ta ne sai an rasu ba. Tun a duniya mutum ana so ya samar wa kansa ayyuka masu gudana. Ni da ku duka mun amince za mu bar duniya. Yau ba mu sani ba, gobe ba mu sani ba, jibi ba mu sani ba, amma dukkaninmu kowa san a wannan wurin ba tabbata za a yi ba. Sallah da muke a nan wurin yanzu, idan muka rasu daga nan ladan sallah ya kare, don ba za mu yi ta ba. Azumi ya kare, tafiya masallaci ya kare, waɗannan aikin hajji ya kare, umra ya kare. Me ke wanzuwa bayan mun rasu shine sadaqatun jariya, sadaka mai gudana da muka bari a bayanmu. To sai zama ka koma ga Allah, amma ayyukanka na alkhairi suna saduwa zuwa gare ka, kamar yadda hadisi a cikin Sunan na Imamu Ibnu Majah rahimahullah ya zo, hadisi na 224. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, daga cikin abun da ke saduwa ga mumini na ayyukansa na ƙwarai bayan ya koma zuwa ga Allah, sai ce na farko ilman allama wa nashara, ilimin da ya koya ko ya karantar, littattafan da ya rubuta, bincike na ilimi da ya yi, video cassette da aka yi recording, audio da aka yi recording ake amfanuwa, shine ilimin da mutum ya koya ya karantar. Yana da matukar muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya zama ko bai koyar da wasu, a gidansa yana fara karantar da 'ya'yansa ƙanana. In kana son cin ribar rayuwa, ya zama 'ya'yanka ko 'ya'yanki a bakinku suka koyi Suratul Fatiha, wato ta sallah, ya zama duk rayuwarsu in an karanta Fatiha kana da lada. A bakinka suka koyi Kulhuwa, Falaki, Nasi, waɗannan da ake ta maimaita su a lokacin neman tsarin Allah da taimakonsa. Daga Alamtara zuwa Nasi ko daga Sabbi zuwa Nasi, ya zama ka koyi tarbiyyar iyayenka suka koya maka. Allah ya ji kan magabatanmu, su suka fara koya mana Fatiha, to the extent that irin Fatiha, Kulhuwa, Falaki, Nasi, mutum bai tuna ma yaushe iya su.
Saboda shekarun sun yi ƙaranci. So kula ga wannan, ko da ba abin da za ka iya, ya zama a cikin gidanka waɗannan surori da ake koyan su don a bauta wa Allah a bakinka yara suka koya. Karantar da su irin azkar na safiya da yammaci, irin na Hisnul Muslim, ko da ba duka ba, ka duba wasu muhimman babuka ka koya musu, ya zama a bakinka ‘ya'yanka suka koya. Ya zama ko da ka koma zuwa ga Allah, dukkan tsawon rayuwarsu kana da wannan ladan. Kuma su ma su koya wa 'ya'yansu, Allah zai baka wannan ladan. In akwai 'ya'yan riko a hannunka, ka koya musu. In akwai marayu a anguwar, su riƙa shigowa gidanka kana koya musu, ko da duk sati minti 30 ne ka ware, ya zama duk ƙarancin karatunka ka koyi wani, ka koya wani. Saboda waɗanda suke karantar da addini, har ga Allah garaɓasa suke ɗiba. Duk wanda ya koya maka sallah, har ka koma ga Allah iya da ladan sallan da kake yi. Wanda ya gyara ma kuskure ɗaya a sallah, har ka koma ga Allah iya da ladan wannan gyaran kuskuren da ya maka, matuƙar ka gyara. So kar a ci da rabonmu, mu ma mu yi tarayya wajen karantar da alkhairi duk kankantan abin da za mu iya. Shine ilman wa allama wa nashara. Na biyu kuma, waladan salihan taraka, ɗanka na ƙwarai da ka bari a bayan ƙasa, shi ma sadakatun jariya ne, sadaka ce mai gudana. Duk ɗan da ka bari, saboda duk ibadar da yake ta alheri, Allah yana iya maka tarayya akan lada. Kuma mafhumul mukhalafa, idan ka bar ɗa babu tarbiyya, kai ka kasa wajen tarbiyyantar da shi, idan ya yi saɓon Allah kuma fa kana da zunubi a ciki, don haƙƙin da Allah ya ɗora na tarbiyya baka kiyaye shi ba. Na uku, au mushafan warrasa, ko kuma copies na ƙur'ani da muka fansa muka bayar da su ana karanta fi sabilillahi. Na daga cikin muhimman sadakatun jariya shine mu riƙa making sacrifice, muna fansan ƙur'anai, muna ba da guduma wasu a makarantu da masallatai. Ka kai can biyar, can 10, can 20, can 30. Idan ka yawaita wannan, dukkan harafin da aka karanta a ƙur'ani, insha Allahu ta'ala kana da ladansa, lada guda 10 a ciki. Duk wanda ya haddace ƙur'ani da shi akwai lada. Yanzu nan ƙur'anai ne, ka zo ka masallaci gabanin a fara khutuba, ka karanta izu guda, wanda ya fanshi ƙur'anin ya bayar iya da wannan ladan. Shine au mushafan warrasa, au baitan libni sabil bana, ko kuma ka gina gida a ajiye shi fi sabilillahi ga matafiya, ko gida ga marayu a matsayin wakafi, wato endowment. Two bedroom ne, three bedroom flat ne, ko abin da ya kama da haka, ka ce ba sai da shi za a yi ba, na bayar fi sabilillahi don ajiye baki da suka zo gari, ko masu karantar da addini, ko ajiye su don marayu su zauna a ciki, ko kuma ɗaliban ilimi da suka zo gari, na ce a ba su su riƙa zama. Kawai ka yi sacrificing ɗinsa a riƙa zama fi sabilillah, iya daga cikin muhimman sadakatun jariya. Wanda ke zaune a gidan, Allah yana iya baka ladan dukkan ibadar da yake gabatarwa saboda kai ka bashi matsuguni. Na biyar, au masjidan bana, ko masallacin da mutum ya gina, shi ma sadakatun jariya ne. Sai mu dage a rayuwa, gabanin ka koma ga Allah ka gina masallaci. Masallaci wuri ne na sallah, wuri ne na tarbiyya, wuri ne na ilimi. In fact, a tarihi kusan masallaci kana iya ɗaukansa a matsayin wani multipurpose center ne na musulunci. Saboda in ka ɗauka a tarihi, jami'o'i uku, three oldest universities a duniya, ga baki ɗayansu daga masallaci suka fara. Jami'atu Zaituna a Tunisia ta fara daga Masjidu Zaitun ne. Jami'atul Qarawin a Morocco, Fez, ta fara daga University of Qarawin ne. Jami'atul Azhar a Egypt ta fara daga Masjidul Azhar ne. Waɗannan su ne three oldest universities a duk duniya. Bayan su sama da shekara 100 aka yi jami'ar farko a Europe, University of Bologna. Bayanta da shekara da yawa aka yi University of Oxford. Daga baya aka zo aka yi Cambridge. More than 200 years daga baya aka yi jami'ar farko a America, Harvard University. So da haka Muslim world sun yi jami'o'i uku, kuma dukkaninsu uku daga masallaci suka fara gabaki ɗayansu. Wannan ke bayyana mana masallaci ana sallah, amma bai takaituwa ga sallah kadai. Ana yin wasu al'amura masu amfani, tarbiyyar yara, karantar da su sana'o'i, mentorship program. Masallaci ba mimbarin masallaci kawai na mai wa'azi ba ne. Wata ran sai mu gayyato wani ɗan kasuwa, sai ya zo ya yi matasa bayani akan yadda ake kasuwanci, wahalan da ake sha a kasuwanci.
Wata ran mu kira wani wanda yake manomi ya yi fice, ya zo ya mana bayani akan noma, yana da muhimmanci. Likita ya zo mana bayani akan likitanci. Cuta kaza ta shigo, a ba wa likita dama ya zo ya ajiye kujera ya mana bayani akan wannan cuta din. So masallaci bai takaita ga ustazai ba, liman sai ai haƙuri. Ba su kaɗai ne limamai masu kujerar masallaci ba. Duk wanda ke da wata baiwa ta duniya ko ta lahira da zai iya sharing da mu mu ci gaba, mu bashi ya zo ya koya mana. Ai daga duniya ake neman lahira. In ba mu fahimci duniyar ba, ba za mu nemi lahirar ba. Au naharan ajra, ko kuma idon ruwa idan mutum ya samar, kamar famfo ko rijiya ko borehole, ko irin ranar Juma'a ana rana mutum ya sayi katon katon na ruwa ya kawo a sha, yana da muhimmanci. To in ka samar da idon ruwa kamar na rijiya ko borehole, sadakatun jariya ne. Annabi sun sake cewa au sadaqa tasaddaqa biha fi hayati qabla mautihi, ko wata sadakar da mutum ya bayar a rayuwarsa gabanin ya koma zuwa ga Allah, insha Allah ta'ala wannan ma a matsayin sadakatun jariya ne. Ko yana raye ya bayar, wanda sadakatun jariya bai takaita akan wannan kadai ba. In muka duba hadisin Muslim na 1631 ya ce, "Idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin." Wannan hadisi kaga ya kira guda uku a nan wurin, amma wannan ya ƙara guda uku zuwa guda huɗu. So kula ga wannan sadaka, mutum yana iya wasiya ya ce idan ya bar duniya, 10% na duk abin da ya mallaka da Allah a ware shi a yi wani aiki na alkhairi da shi, shi ma sadakatun jariya ne. Yana da matuƙar muhimmanci yin wasiya da abin da muka mallaka in mun koma ga Allah, certain percentage a ɗauke shi a yi aikin addini da shi, musamman ga wanda suke da rufin asiri, yana da muhimmanci. In a rayuwarka kana da ikon yi, in kwanaki suka tsawaita sai ka yi, kamar irin kissar Sheikh Suleiman Arrajihi daga Saudi Arabia a 2011, idan ba mu manta ba, wajen 14 years ago, ya ba da gudumawa, ya yi sacrificing kudinsa more than 16 billion USD a matsayin sadakatun jariya. Ya zo duniya iya ɗan talaka, yana aiki a hotel, yana kuma sai kai jaridu inda ake buƙata a karanta, ɗan aika yake. Ya wayi gari a Saudi Arabia, outside royal family, duk ƙasar ba mai kudinsa. Forbes magazine sun sa cikin mutum 100 da suka fi kowa kuɗi a duniya. Ya gina Jami'atul Rajihi of Science and Technology a garinsu Bukhairiya. Yana da Alwataniya Farm a Saudi Arabia, wanda kusan a Middle East babu gona kamata. Yana da Arrajihi Bank, duk inda ka ga Arrajihi Bank shi ya buɗe shi, shi ya fara yin Islamic Bank a wannan zamanin. Amma duk abin da ya mallaka, ya kira 'ya'yansa meeting a Ramadan 14 years ago, ya ce, "Ku faɗi me kuke so." Suka faɗi duk abin da suke buƙata. Sai ya zama duk bukatunsu da ya ba wa kowa abin da yake so bai wuce 30% ɗin me ya mallaka ba. 70% na duk dukiyar, kuɗi cash, ya kai 16 billion USD, banda property da ya bari. Ya ɗaga su dukka ya foundation, ya ce ya bayar fi sabilillahi. Kusan a tarihin Musulunci, abin da record ya rubuta, ba a samu wani quantity na dukiya da aka yi irin wannan ba. Ya zauna gidan da yake ciki ya ba wa babban ɗansa. Abin da kawai bai bayar ba, rediyon da yake ɗan kunna ya ji labari ko wa'azi, kayan da yake sawa a jikinsa, mota ma bai bara kansa ba. Ya ce yana kuma da farin ciki saboda ya zo duniya babu komai, kuma zai koma zuwa ga Allah babu komai. Bai bar wani abu a duniya ba bare je a masa tambaya a kansa. Duk abin da ya samu a duniya ya haƙura da shi, zai koma zuwa ga Allah babu wani abu. So wannan misalai ne. Amma mutum wa gari yanzu shekara 80 iya neman kuɗi, bai san me ya mallaka ba, amma bai taɓa aikin addini na naira biliyan 1 da kuɗinsa ba. An yi asara. Amfanin dukiya in ba a nemi aljanna ba, me amfaninta? Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Today is the 16th of Al-Muharram 1447 after the hijrah of our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam from Mecca to Medina. As I earlier mentioned, I came here just to observe my Jumu'ah prayer and to proceed to the convocation lecture on this campus, Federal University of Gashua. But our Imam, the chief Imam, kidnapped me and brought me to the masjid and requested me to lead the Jumu'ah khutbah and prayer. I couldn't challenge him because this is his constituency. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to accept what we are going to say and put it in the scale of our good deeds. Furthermore, I want to use the opportunity to remind us about self-accountability, self-evaluation, self-assessment, self-criticism, and indeed self-judgment. They are indeed very important. Umar bin al-Khattab, may Allah be pleased with him, in an athar which has been documented by Imam At-Tirmizi, may Allah have mercy on him, number 2459, he said, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan an tuhasibu anfusakum al-yawm." Meaning, hold yourself accountable before a day comes where you are going to be held accountable. Meaning, partake in self-evaluation, self-assessment, and self-criticism before a day comes where you are going to be subjected to divine evaluation, divine assessment, and also divine criticism, and indeed divine judgment. When you partake in self-accountability in this world, it will make it easier for you to stand before Allah on the day of Qiyamah, where you are going to be subjected to the divine judgment. Because as long as you are partaking in self-evaluation, self-assessment in this world, inshallah, this will guide you to always adjust and make sure that your today is better than your yesterday, and you are ready to make sure that your tomorrow is undoubtedly going to be better than your today. And this is what the glorious Quran draws our attention to in Surah Al-Hashr, verse number 18 and 19, where Allah Ta'ala has commanded each and every one of us to partake in self-judgment by saying, "Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun." O you who believe, keep your duty to Allah and let each and every soul look at what it has sent for tomorrow. That tomorrow is the day of Qiyamah. Keep your duty to Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. And indeed, Allah is well acquainted with whatever you do. Do not be like those who forgot Allah and He made them to forget themselves. How did they forget Allah? They forgot Allah by neglecting self-evaluation, self-accountability, and self-judgment. So by implication, if you fail to partake in this self-evaluation, you are forgetting Allah, and sooner or later, Allah will make you to forget yourself. So that is why in so many verses in the Quran, so many ahadith of our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we will discover that we have been commanded to partake in self-evaluation, self-assessment, self-judgment, self-criticism. And may Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us aright. And this is indeed very important. And this self-evaluation is not just a necessity, but an obligation, if and only if we want to attain salvation and Allah's paradise in the hereafter. May Allah Ta'ala guide us aright to always partake in self-accountability. Furthermore, our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam encourages each and every one of us also to make sure before we depart this world, we establish certain categories of sadaqatun jariya, that is ongoing charity or uninterrupted charity. And this is indeed very important. When we depart this world, our five daily prayers are going to be terminated. Our fasting, obligatory and voluntary, are going to be terminated. Reading the glorious Quran is going to be terminated because we are no more here. Our only thing that will continue to reach us in our grave and also in the hereafter are the ongoing charities that we establish. And this, there are so many categories of our ongoing charity. But a hadith reported by Ibn Majah, hadith number 224, mentions six to seven classes of ongoing charity or uninterrupted charity. Our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, "Inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi." What is going to reach a believer When he departs this world are, number one, ilman allama wa nashara, the knowledge he acquires and he teaches others. Number two, aw waladan salihan taraka, or a righteous son or a righteous daughter that he leaves behind. Number three, aw mushafan warratha, or a copy of the glorious Quran, the noble Quran that he leaves behind, or he distributes fi sabilillah before he departs this world. Number four, aw naharan ajra, or a well he provides, borehole, or any source of water that people benefit from it, including animals. This is going to be served as his ongoing charity. Aw baitan libni sabil bana, or a house he builds for orphans or travelers or for visitors, where people stay in this house. This is going to be his ongoing charity. In addition, aw masjidan bana, or a masjid he builds. Building a masjid is very important Islamically, and we should make sure that when we intend to build a masjid, we should build in a community where that masjid is needed. Not necessarily to be competing in building masajid in our towns and cities, in a situation where between two of them sometimes it's not more than 15 meters. This is unfortunate. But let us make sure we build a masjid where that masjid is needed, whether our town or any other town, including outside our country. As long as that masjid is needed, go and provide in a community where it is needed and it is going to be maintained, inshallah. And finally, or any amount of money he sacrifices as part of his will or while in this world, he writes his will that when he departs, this percentage is going to be taken before sharing his estate among his heirs or inheritors. And this is to be dedicated in serving humanity or serving Allah's religion or anything that is beneficial to humanity. And this is going to be counted as part of and parcel of his ongoing charity. May Allah Ta'ala give us the ability to excel in self-evaluation, self-criticism, and self-judgment. And may He give us the ability and the wherewithal to establish all these categories and classes of ongoing charity before we depart this world. And it is also important to do for our departed parents. Let us make sure that we remember our departed parents and establish these classes of ongoing charity for them. And the reward, inshallah, is going to reach them whether in their grave or in barzakh or in the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us aright. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان ويا أمة الإسلام، خطبتنا في هذه الجمعة تذكرنا حول المحاسبة وحول الصدقة الجارية. أما المحاسبة فهي من أعمال القلوب التي أوجب الله عز وجل علينا جميعا. وقبل ذلك يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا، فإنه أهون عليكم في الحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم. وقال الله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم. والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. فيا إخوة الإيمان، ومن أهم الأشياء في حياة المسلم أن يحاول محاولة التي لا تعد ولا تحصى لكي يجد أنواعا كثيرة من الصدقة الجارية. وقبل أن نشرع في ذلك يجب علينا أن نسأل أنفسنا: ما هي الصدقة الجارية؟ يقول ابن عثيمين رحمة الله عليه: الصدقة الجارية هي الصدقة التي يستمر أجرها حتى بعد موت الإنسان. كل صدقة التي يستمر أجرها حتى بعد موت المسلم فهذه الصدقة تعد من الصدقة الجارية، ولها أنواع كثيرة. منها يقول صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه ابن ماجه رحمة الله عليه: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته، أولا علما علمه ونشره، ثانيا أو ولدا صالحا تركه، ثالثا أو مصحفا ورثه، رابعا أو بيتا لابن السبيل بناه، خامسا أو مسجدا بناه، سادسا أو نهرا أجراه، سابعا أو صدقة تصدق بها في حياته قبل موته. هذه الأنواع من الصدقة كل واحدة منها تعد من الصدقة الجارية، فيجب علينا المحاولة لكي نجد هذه الأنواع قبل أن نغادر هذه الدنيا الفانية. ويجب علينا هذه المحاولة أن نجد هذه الأنواع لآبائنا وأمهاتنا لكي يكون لهم أجر حتى بعد موتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في دولتنا، اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.